Wa ba'd, abin da nake so na faɗa shine wani jan hankali ne. A garin Kano, gari ne yake da kima da daraja ta fuskar addini da kasuwanci da siyasa da duk wani abin arziki. Amma sai dai mun samu matsaloli. Na daga cikin matsalolin da muka samu, wani abin da kuke gani na rikicin daba da kuma kwacen waya. Babban abin tashin hankali a ciki shine salwantar rayuka, wanda tun ana tare mutane a titi, to ta kai yanzu kuma ana bin mutane gida. Kwanan nan za mu samu labarin an kashe wani ɗalibi, na jin a level 3 yake a Jami'ar Bayero. An kashe wani yaro ɗan siyasa, wani Sadiq Gentle, har cikin gida aka kashe shi. Allah ji kansu da rahama. Yau aka bar labarin wani mutum har gida aka bi shi a unguwar Sheka, aka karɓe min mota da kuɗi a ciki. Abin tashin hankali shine sai aka ce waɗanda suka zo da bindiga suka zo. To kaga wannan tashin hankali ne mai girman gaske. Tashin hankali ne. In bai same ka ba, zai samu wani. Waɗanda yake samu waɗannan, waɗansu suna da iyalai, haka ake barin iyalansu. To abin da nake so na ce, wannan nauyi ne na gwamnati. Da aka ce nauyi na gwamnati, wannan nauyi ne da yake akan gwamna. Kuma alhamdulillah, a yanzu gwamna yakan yi ƙoƙari ya kalli abin da al'ummarsa take buƙata. Ko ba kuma za ka ce mai yana kwatantawa. To babban abin da ya kamata ya kwatanta a kansa shine wannan matsalar. Saboda a cikin abubuwan da shari'a take kare mutane, in ka ɗauki addini sai me? Sai rai. Sai rayukan al'umma. Wanda in ka ɗauko jami'an tsaro na 'yan sanda da DSS da duk wani jami'in tsaro da ka sani, aikinsu shine kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu. Amma me yasa wannan abin yake faruwa har yanzu ba a ɗauki mataki ba? Kuma 'yan siyasa suna zargin junansu. 'Yan wannan jam'iyyar ce, 'yan wannan jam'iyyar ne da 'yan daba. 'Yan wannan jam'iyyar ce, 'yan wannan jam'iyyar ne da 'yan daba. To kaga kenan siyasa na daga cikin abin da take taimakawa wajen wanzuwar irin wannan yara masu faɗan daba ko masu kwacen waya. Kuma 'yan siyasa Kano musulmi ne. Ina muku nasiha duka, da PDP, da NNPP, da APC, da APGA, duka musulmi ne, ku ji tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duniya ta gushe gaba ɗayan duniya shi fi sauƙi a gurin Allah da aka sharan mumini ƙwaya ɗaya. Sannan su waɗannan yaran da suke kashe mutane ba taimakon su kuke yi ba, domin in sun mutu wata za su. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu adaban azima. Wannan shine abin da Allah zai yi. Sannan ku shugabannin gwamnati da shugabannin tsaro, body ne da responsibility akan ku da Allah zai titsiye ku a ranar alkiyama. Me yasa kuka bari ana kashe al'umma? Kuna tunanin wannan? Ko kun fi so kawai ku samu mukami, kawai ku ringa samun kuɗi, kuna biyan bukatunku da na iyalanku? In kun gama samun kuɗin kuka biya bukatunku na iyalanku, mutuwa dai za ku yi ku je gurin Allah. Abin da zai baka mamaki da 'yan siyasan mu na rashin wayewa. Kullum musu waye sai a zo ana musu ɗan siyasa ya ja aya ba daidai ba, to ya gama iya jan aya ne? Wanda suka ja ɗin suka yi kuskure, gwanda su, sauran su fito su ja. Haka lokacin da Namadi ya ja aka mai, akwai wani ɗan majalisa a Doguwa mai fakkun raƙaba, shi ma ya ja, kuma mai gwamna ma ya ja. To waɗannan masu ƙoƙarin ja ne, sauran da suka ja baki suka yi shiru, su zo su ja ayar mu ji. Wannan ba shine maidan, ba shine wurin da za mu tsaya muna rigima akai ba. Wurin da muke magana shine a haɗa ƙarfi da ƙarfe a samo wa da mutane zaman lafiya da kwanciyar hankali. In ba haka ba, wannan siyasa ba ta da wani amfani.
Ana kashe mana al'umma, an kashe hafizin Qur'ani, an kashe mai digiri, an kashe mai neman digiri, an kashe mai kuɗi, an kashe kaza, an kashe kaza, duk akan wayar da tafi miliyan 1 ba, 500,000, 300,000, 100,000. Kuma waɗannan yaran, ku ji tsoron Allah, saboda tsabagen rashin imani ku ce da mutum ya ba ku mana, sai kun soka mai wurin wuka a gurin da zai mutu sannan ku ɗauke mai waya. Tsakani da Allah. To da ƙarshe, wajibin gwamnati ne wannan nauyin yana kan gwamnatin jihar Kano da jami'an tsaro da suke a jihar Kano. Wajibi ne su haɗa kai da gwamna don maganin wannan matsalar. In ba su haka ba, sun ci amanar al'umma, kuma Allah sai ya tambaye su. Wallahi sun ci amanar al'umma, sai Allah ya tambaye su, Allah ba zai bar su ba. A haɗu dukkan manyan gari, a san yadda za a ɓullo wannan matsalar. A haɗa da malamai, a haɗa da sarakuna, a haɗa da masu kuɗi, a haɗa da gwamnati da jami'an tsaro da duk wani babba, don a tattauna a yi maganin wannan matsalar. Su yaran da suke wannan kisan, a raba su da wannan hanyar don su zama mutane na ƙwarai, su je su shiga aljanna, al'umma ta tsira. Amma abin da zai baka mamaki, duk wani ɗan siyasa sai ga wai yana tafiya da 'yan daba a tare da shi. Jam'iyya mai mulki na yi, jam'iyya mara mulki na yi. Har wasu daga cikin sarakuna